Nabila, ai mai rai baya rasa arziki. Sai dai wataƙila ba ki kiyaye irin baiwar da Allah ya miki ba. Baiwa fa kika ce Zulfa'u. Sai dai akwai wani abin da ke kika sani da ni ban san shi ba.
To kada a ja da nisa. Wannan magana ma da kika yi a dalili na, ta kanta arziki ne. Kuma na karɓe ta a matsayin kyauta da kika yi a gare ni. Thank you.
To shikenan, ni kyautar da nake so in maka, ina nema iso zuwa wajen auren ƙawata Nabila.
Rawar gani, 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 rawar gani.
Ina ganin akwai buƙatar kulawa sosai a
Duk da dai ba mu san irin farkawa da za ta ba. Saboda bayan raunin da ta yi a ka, ina ganin akwai wani abin da ya ɗan taɓa ƙwaƙwalwarta.
Likita, kana magana akan za ta iya samun taɓin hankali kenan?
Eh to, ansar ba za ta iya zamantowa eh ko a'a ba. Saboda ni wannan ɓangare da ya shafi abin ƙwaƙwalwa ba ɓangare na ba ne. Sai dai bisa dukkan alamu tana iya fuskantar wata matsalar da za ta shafi tunaninta.
Wato likita, babban abin da yake ɗaure min tunanina shine sanin takamaimai al'amarin da ya faru da ita wannan baiwar Allah.
Kana nufin ba kuma san abin da yake faruwa da ita ba kenan?
Ba mu sani ba likita, don ni kaina rabona da Nabila tun kafin a yi min aure.
Shi sa ba ina ganin bata san ba ko?
Ba za ka santa ba, don sun bar garin nan sama da shekara 3 kafin a yi min aure sakamakon rasuwar mahaifinta. Tun da suka tafi ake ta neman maya za a yi a same su, ba a sake ganin su ba. Sai wannan karin da muka tsince ta a wannan halin.
Allah ya kyauta. To shikenan likita, ni ina ganin koma dai menene, ai banza ba ta kai zomo kasuwa, ko ba haka ba? Domin da wahala a yi wa mutum irin wannan ta'addancin ba tare da wata ƙullallu ba. Duka aka?
Haka ne. Yanzu ina ganin abin da za a yi. Kuna iya shiga ku duba ta. Zan yi ɗan wasu abubuwa nan gefe.
To, mun gode.
Insha Allah. To na gode. Masha Allah. Thank you very much.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Assalamu alaikum. Nabila, ya jiki? Zulfa'u, kuma muke yi a nan? Wallahi har na ji tsoro. Ina zaton maganar likita ne ya tabbata. Kaga ta gane ni ita ma. Zulfa'u, me kuma ya kawo mu nan wurin? Babu komai Nabila. Domin kika ji a kai, shi ne muka kawo ki asibiti zan sama miki sauƙi. Rauni kuma? Garin yaya? Amma ba mu san garin yaya ba ne. Kawai mu dai mun tsince ki a bakin hanya a galabaice.
Ni gaskiya to ni na gaji wallahi, a tafi gida. Tun ɗazu sai abu ɗaya ake ta yi.
Ba likita ba tafiya.
Kuma mutum ya fa kwance a bakin hanya. Ke mu tsaya mu magana ya faru da ita.
Ta ganin tsayawa zai iya haifar da wani hatsari ko sai yanzu rayuwa ta cike take da masifu iri iri.
Mu kuma to idan muka tafi kuma an yi ba mu san me za mu tarar a gaba ba, don Allah mu tsaya, don Allah. Don Allah. Ƙawata ce Nabila.
Ƙawarki?
Ƙawata ce.
To mu kai ta asibiti mana.
Wallahi Zulfa'u, ba zan taɓa iya tuna abin da ya faru da ni ba. Wannan waye? Mijina.
Madina, ko za ki iya tuna wace ce amma?
Na san Amma, mahaifiyarki. Ya za a yi na mance da rayuwar da muka yi na zaman amana da taimakon juna?
Duk da wannan daɗaɗɗen al'amarin, amma bai gushe daga tunaninki ba? Wai ina mahaifiyarki take? Za ki iya tuna inda take a yanzu?
Zulfawu, Allah ya wa mahaifiyata rasuwa. Watanni yan kaɗan da barin mu garin nan.
Na sarki. Allah ya ji kanta.
Na san al'amarina dole zai zo miki da ruɗani. Kasancewar ban kasa tuna abubuwan da suka daɗe da faruwa ba. Amma sai gashi na gagara sanin wace ce ni a 'yan ƙanƙanin lokaci. Da kuma hakan ke da matuƙar muhimmanci.
Kada ki ƙara wa kanki damuwa. Ki haƙuri. Na tabbata babu abin da zai yi tsanani ba tare da sauƙi na biye da shi ba. Ya maganan aure kuma? Za ki iya tuna wani abu game da haka?
Ban yi aure ba, Zulfawu. Idan akwai abin da zan iya kwatanta shi da iskan da nake shaƙa a duniyar nan wajen muhimmanci ga rayuwata, to maganar aure.
Akwai abin da ya faru da ke ne kan zancen aure?
Babu abin da ya faru da ni. Sai dai na san auren shine kawai suturar da za ta rufe asirina na zama cikakkiyar mace kamar sauran mata.
Kada ki sa wa kanki damuwa. In dai maganar aure ne, in Allah ya yarda za ki yi shi. Kin ji? Sai dai ki ƙara da haƙuri. Bari na je kicin na haɗa wa Mustapha abinci.
Wane ne Mustapha?
Mustapha? Mustapha ƙanin mijina ne. Yau ne yake kammala karatunsa na bautar ƙasa. Shi yasa nake so na haɗa mishi abinci kar ya dawo ya samu ba a gama ba.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sanda wuta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, mutanen Enugu.
Shine ka dawo ko kuranniyan da ka saba mun baka mun ba ko?
Wannan wace baƙuwa ce muka yi a gidan haka?
Kai dai.
Ita baƙuwar ta ba ta magana ne. Wace ce?
Ƙawata ce. Sunanta Nabila. Ko wani abu ya soki zuciyanka ne?
Tabbas, wani baƙon abu ya ciki zuciyata. Amma sai dai har yanzu ban tantance ko mene ne.
Za ka ma faɗi gaskiyar magana.
Kin gano ne?
A, da asuba.
Gaskiya alhamdulillah. Da gani yau gidan nan muna cikin farin ciki. Farin cikin da misalin sa ya isa sakamakon dawowa da kai gida lafiya. Sa'annan akwai wata kyauta da na shirya maka wanda na tabbata in Allah da kaga kyautar nan za ka yi farin ciki sosai. To amma ni ban ga kana zumuɗin kyautar ba ne.
Ba zumuɗi ba ne baya yi. Sai dai akwai abin da ke son ɗauke hankalinsa. Domin na hasashe zuciyarsa na buƙatar sabon dashe inda jini zai dinga shiga yana fitowa daga cikinta.
To wannan dai da alamar dai akwai wani abu da kuke tattauna tsakanin ku da ni bai shafe ni ba. Ko ban san da shi ba.
Rabu da ita kawai yaya. Ni ma kaina wani lokaci idan ta yi magana gaba ɗaya sai in ji ta rikirkita lissafi na.
Amma dai ka san me nake nufi.
Na sani, to a bar magana.
Eh.
To na zan tuƙa mu tafi kuma yaya?
Ka ji ka, kalla, kalli ni. Ita ce sabuwar motar da aka siya maka.
Mota? Tawa? Mota ta? Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi. Dan na san duk yadda yayana yake so ya min alheri, to yakan yi tasiri ne idan ya samu mata ta gari. Sai gashi Allah ya mallaka mishi ke a matsayin mata ta gari kuma mai farin hali.
Kamata ya kuma ki miƙa taki kyautar kafin na gabatar da tawa a gare shi.
Ni me nake da shi da zan ba wa wani kyauta?
Nabila. Nabila, ai mai rai baya rasa arziki. Sai dai wataƙila ba ki kiyaye irin baiwar da Allah ya miki ba.
Baiwa fa kika ce Zulfa'u. Sai dai akwai wani abin da ke kika sani wanda ni ban san shi ba.
To kada a ja da nisa. Wannan magana ma da kika yi a dalili na, ita kanta arziki ne. Kuma na karɓe ta a matsayin kyauta da kika yi a gare ni. Thank you.
To shikenan, ni kyautar da nake so in maka, ina nema iso zuwa wajen auren ƙawata Nabila. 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 Nabila.
Ya za ki yanke shawara ba tare da neman sanin abin da ke cikin zuciyata ba?
Sanin abin da ke cikin zuciyarki shi yasa na yanke hukuncin haka. Don na tabbata Mustapha shi ma ya kamu da sanki.
Ya aka yi kika sani?
Nabila, idan zukata na magana, baki baya shiga tsakaninsu. Zuciyarki da ta Mustapha tare da tawa su suka tsaida da magana guda ba tare da baki ya shiga tsakaninsu ba.
Ba kya gudu kada hasashen da kike yi ya saɓa da ainihin gaskiya?
Kusa na san halin Mustapha ƙwarai da gaske.
Rawar gani, rawar gani, rawar gani.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asaba, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba. Abin da zaki miki na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara a cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gidan.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Rawar gani na taka saki yau dubawa, ke fa mata ta ce rashin ki ban jure ba.
Rawar gani kun taka ina dubawa, na riko mizani cikin ku babu na yarwa.
Rawar gani na taka saki yau dubawa, ke fa mata ta ce rashin ki ban jurewa. Ni ne miji a gare ki, rawar gani ki duba, na nuna so da kula gunki kin gaban kasa ba. Ƴan uwana sun hana